أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومنواله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana rayuwa, ya ba mu dama don zama don ci gaba da wannan majalisi na mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, majalisin hanyoyin samun rayuwa mai albarka da muke gudanarwa a wannan kafa mai tarin albarka ta Sunna TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya mana albarka cikin abin da muke gabatarwa, kuma ya amfani al'umma da abin da suke sauraro. Kuma muna roƙonsa ma'aikata na wannan gidan talabijin, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu albarka, ya ƙara musu jagoranci, ya kuma ƙarfafa su akan wannan ayyuka na alkhairi. Yan uwa, kamar yadda muke gabatar da waɗannan darussa, muna magana kan hanyoyi da za mutum zai bi don ya samu rayuwa mai albarka duniya da lahira. A duk lokacin da aka ce mutum yana buƙatar rayuwa mai albarka, to wajen neman waɗannan ababe da za su bashi wannan rayuwa mai albarka, dole sai ya guji wasu abubuwa waɗanda ta dalilinsu kuma za a iya samun mummunan rayuwa. Daga cikin ababen da ya kamata mu tattauna a wannan majalisi, a wannan gaba, shine magana akan ita duniya da kuma yadda muke rayuwa a cikinta. Idan mai sauraro ya kalli wannan duniyar da kuma yadda muke rayuwa a cikinta, zai gane da yawan mu mun shagala da wannan duniya, wanda shagaltuwa da wannan duniya ya sanya da yawan mu muka saki hanyar da za ta sadar da mu zuwa ga samun rayuwa mai albarka a wannan gidan duniya kafin mu koma zuwa ga Allah. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Imam Alhassan Albasari rahimahullahu ta'ala, mun sani ɗaya ne daga cikin manyan ainihin wato tabi'ai, ya yi wata magana wadda take magana ce mai matukan kima, wanda Imam Abdullahi bin Mubarak ya kawo wannan magana a cikin littafinsa na Az-Zuhud. Imam Albasari rahimahullahu ta'ala yake cewa: "Iyyakum wa ma shugila min ad-dunya." Ci a hirɗinku, wa ma shugila min ad-dunya, ai wallazi shugila min ad-dunya, da abin da yake shagaltarwa ko aka shagaltar ainihin wato na daga wannan duniya. Ya ce: "Fa inna duniya kasiratul ashgal." Ce domin wannan duniya da muke gani, kasiratul ashgal, tana da shungulla masu yawa ainihin wato a tare da ita. Kuma waɗannan shungulla masu yawa da ɗan adam yake da duniya take tare da ita, sai ce: "La yaftahu rajulun ala nafsihi babun, la yaftahu rajulu ala nafsihi babu shuglin illa aushaka dhalika albab an yaftaha alaihi asharata abwab." Yake ce: "La yaftahu rajulu," mutum ba zai buɗe wa kansa, ay la yaftahu rajulu ala nafsihi, mutum ba zai buɗe wa kansa babu shuglin, ƙofa ɗaya daga cikin wayannan ƙofofi da suke shagaltarwa na duniya ba, illa aushaka dhalika albab, har sai ya zama wannan ƙofa guda ɗaya da ya buɗe, an yaftaha alaihi asharata abwab, ta buɗe musu ainihin wato ƙofofi guda 10 na shigulla. Ma'ana, idan mutum ya karkata zuwa ga wannan duniya da rayuwar duniyan, ya manta da asalin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi don shi, inda zai buɗe ƙofa guda ɗaya na shunguloli daga cikin shunguloli na wannan ainihin wato duniya, to sai wannan ƙofa guda ɗayan ta buɗo masa ƙofofi guda 10 ainihin wato na shugula na abin da suka shafi ainihin wato duniya, wanda dalilin yin hakan zai sanya shi ya karkata zuwa ga wannan duniya, in ba a yi sa'a ba ma ya manta da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi don shi, wanda wannan kuma zai zama dalilin da zai tare shi daga samun ainihin wato haƙiƙanin rayuwa mai albarka a cikin wannan duniya, wanda kuma ita za ta gadar masa da samun rayuwa mai albarka Ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yake cewa, sai ɗaya daga cikin magabata yake cewa, ma'ana daga cikin abin da zai faru a wannan duniya idan mutum ya buɗe wa kansa waɗannan kofuna shine kasratul humum, wato zai yawaita, damuwowi za su masa yawa. Kasratu humumil abd biha, ma'ana sai ɗan adam ya zama ya samu damuwowi masu yawa game da ainihin wato wannan duniya. Kamar yadda Zaid ibn Sabit ya yi hadisi wanda Imamu Ibn Majah ya ruwaito hadisin da salsalarsa, kuma hadisi ingantacce insha Allahu ta'ala, da sanadinsa zuwa ga Zaid ibn Sabitin radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa: qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man kanat ad-dunya hammuhu farraqa Allahu alaihi amrahu wa ja'ala faqrahu baina ainihi. Manzo Allah sallallahu alaihi ce: man kanat ad-dunya hammuhu, wanda duniya ita zama ita ce hamminsa, ma'ana ita ce damuwarsa, ita ce abin da ya sa a gaba, ita kawai yake nema, ya zai rayu a cikinta, ya zai ji daɗinta, ya bukatunsa gaba ɗaya za su biya a cikinta, ya manta da ainihin abin da Allah subhanahu ta'ala ya halice shi don shi, farraqa Allahu alaihi amrahu, to Allah zai kacaccala masa ainihin wato al'amurarsa ainihin wato a cikin wannan duniya. Wa ja'ala faqrahu baina ainihi, sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya masa talaucinsa akan idonsa. Ma'ana kullum sai ya dinga ganin kansa matalauci ne, mabukaci ne, ko da kuwa Allah subhanahu ta'ala ya masa wadata, ba zai ga wannan wadatan ba. Saboda me? Ya shagaltar da kansa, ya shagaltar da kansa da wannan al'amura ainihin wato na duniya. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lah, sannan kuma ba zai zo masa a wannan duniya ba illa ma kutiba lahu, sai abin da aka riga aka hukunta a gare shi. Mana duk irin wahala da zai yi, da duk irin nema da zai, da duk irin fita da zai yi don biya wa kansa bukata a wannan duniya, ba zai samu ainihin wato wannan biyan bukata ba sai abin da Allah subhanahu ta'ala ya riga ya kaddara ya hukunta a matsayin ainihin wato abin da zai samu. Me yasa ya zama da wannan siffa? Saboda ya sa idonsa akan duniya, damuwarsa ainihin wato akan duniya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ce: amma wa man kanat al-akhiratu niyyatahu jama'a Allahu lahu amrahu. Amma wanda ya zama lahira ita ce ainihin wato tunaninsa, ita ce a gabansa, ita ce rayuwarsa, ma'ana ya sanya ta a gaba, yana neman rayuwa mai albarka, ya sanya lahira ita ce a gabansa, ita yake nema. Wa ja'ala ginahu fi qalbihi, sannan ya sanya wadatarsa ita ce ainihin wato a zuciyarsa. Wa ma'ana wa ja'ala ginahu fi qalbihi, ma'ana bayan jama'a Allahu lahu amrahu, Allah zai hada masa, ma'ana jama'a Allahu lahu amrahu, Allah zai hada masa abubuwansa guri guda, ma'ana ba za a farraka shi, a kacaccala, a raba kamar da aka yi wa na baya ba. Wa ja'ala ginahu fi qalbihi, sannan Allah zai sanya masa wadatarsa ainihin wato a cikin zuciyarsa. Kullum sai ya dinga jin cewa yana cikin wadata. Sannan wa atathu dunya wa hiya raghima, sannan duniyar za ta zo masa da kanta, ainihin wato tana neman sa, tana neman ainihin wato ya karɓe ta, shi yana gudunta. Wannan idan muka duba yana da alaka da me? Sanya al'amuransa dai zuwa ga neman lahira. Sai Allah subhanahu ta'ala ya yassare masa, ya sauƙaƙe masa ainihin wato al'amuransa na duniya. Manzon Allah sallallahu yana gaya mana cewa laisal gina bi kasratil ard, ma'ana ba wadata bane mutum ya tara ainihin wato tarkace na duniya. Wannan ba shine hakikanin wadata ba. Wadata ta haƙiƙa shine algina ginan nafs, mutum ya zama yana da wadata ainihin wato a cikin zuciyarsa. Shi yasa ya zama duk lokacin da mutum yake buƙatan Allah ya bashi abin da zai rayu a kansa, ko da na rayuwar yini ne, to ya gode wa Allah kan wannan, lalle ya kama hanya wanda za ta bashi daman samun ainihin wato rayuwa mai albarka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afa fi jasadihi indahu quta yawmihi faka'annama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Cewa wanda ya wayi gari a gidansa, ma'ana aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin gidansa, bai da wani tashin hankali, ba wani wanda ya kawo masa farmaki, ba wani wanda ya ɗaga masa hankali. Mu'afa fi jasadihi, sannan yana da lafiya a gangan jikinsa. Indahu quta yaumihi, yana da abin da zai ci na wannan rana. Manzo Allah ya ce fa ka'annama hidat lahu dunya bi hadafiriha, kaman an tara masa duniya ne gaba ɗaya ainihin wato da ake ciki da abin da ke cikinta. Shi yasa duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa wadatarsa a zuciyarsa, to zai zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala qanna'ahu bima ata, Allah zai sanya shi yana da kana'a, yana da wadatuwa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Wanda ko ya samu wannan, to hakika ya samu rayuwa wacce take ainihin wato mai albarka a wannan duniya, kuma wanda za ta gadar masa da rayuwa wacce take mai albarka ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba wai ana nufin cewa kar mutum ya nemi duniya ba, a'a, zai nemi abin da zai rayuwa, amma kar ya mai da hankalinsa gaba ɗaya ya koma zuwa ga wannan duniyan. Ai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard." Kaga sai Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah", da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ka nemi gidan lahira da shi, amma duk da haka wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da rabonka na duniya. Sannan ka gani, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka zama kana kyautatawa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ainihin wato ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi, amma dai kar ka nemi yin barna da kawo barna da tsirar da barna ainihin wato a bayan ƙasa, domin hakan yana hana samun rayuwa wacce take ainihin wato mai albarka. Amma bin wayancan shawarwari suna sanya mutum ya samu ainihin wato rayuwa mai albarka. Shi yasa Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan yake cewa: "Wa muhibbud duniya la yanfakku min thalathin." Yace wa muhibbud duniya, wanda ya zama ya ƙwalla Faransa akan duniya da neman duniya, da ita ce kawai shagalinsa gaba ɗaya, bai da wani abu a gabansa in ba ita ba. Sai ce to duk wanda ya yi wannan, to ba zai taɓa rabuwa da abubuwa guda uku ba. Imamu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce ba zai taɓa rabuwa da abubuwa ainihin wato guda uku ba. Na ɗaya ya ce hammun lazimun, zai zama kullum yana da hammun lazimun, ma'ana yana da damuwa wanda lazimun kullum ta lizimce shi, ba za ta taɓa rabuwa da shi ba. Ma'ana kaga kuwa duk wanda ya zama damuwa ta auri zuciyarsa ba za ta rabu da shi ba, to zai yi wuya ya samu rayuwa mai albarka da walwala da jin daɗi a duniya, ballantana kuma ta zama ta gadar masa da samun rayuwa mai albarka ran da zai koma ainihin wato zuwa ga Allah. Sai ce abu na biyu, wa ta'ibun da'imun, sannan zai zama kullum yana cikin gajiya wadda take dawwamammiya, ba za ta rabu tare da shi ba. Ya buga can, ya buga nan, ya yi can, in zai kwanta sai ya yi allura, in zai kaza sai ya yi kaza, saboda ya sanya kansa a cikin damuwa mai yawa. Ya zai ya tara wannan duniya, damuwarsa gaba ɗaya ta koma duniya kawai. To wannan zai zama yana tare da ta'ibun, ma'ana gajiya wadda take da'imun, wanda za ta dawwama a tare da shi, la yanfakku anhu, ba zai taɓa ainihin wato rabuwa da shi ba. Duk lokacin da ya tashi zai wani aiki na alkhairi, sai ji wannan gajiyan ta zo masa, wannan damuwan ta zo masa, ba zai iya rabuwa da ita ba. Sai ce wa hasratun la tanqadi, sannan zai zama yana cikin wata hasara la tanqadi, wanda ba za ta taɓa yankewa ba. Wato duk wanda ya ƙwalla Faransa akan duniya, ya sa ita ce abin da ya sanya yake so a zuciyarsa, ba wani abin da yake gani in ba ita ba. Imam Ibn Qayyim ya ce yana da abubuwa guda uku: hammun lazimun, ta'abun da'imun, wa hasratun la tanqadi, da kuma hasara wacce ba za ta taɓa ainihin wato rabuwa da shi ba. Sai ce wa zalika anna muhibbaha, wannan kuwa saboda duk wanda ya sa ya ƙwalla Faransa akan son duniya da tara duniya, la yanalu minha shay'an illa tamahat nafsuhu ila ma fawqa, babu abin da zai samu a duniyan sai zuciyarsa ta zama tana da bukatan ya da za a samu ƙari akan wannan. Ma'ana kullum sai ya zama yana tunani ina ma da a samu ƙari. Yau in ya samu kaza, gobe sai dinga burin ya za a ƙara wannan, sai ya ƙara ainihin kokarinsa zuwa ga duniya, wanda yin hakan kuma yana mantar da shi ainihin wato haƙiƙanin abin da zai ba shi rayuwa wadda take mai sa'ida, mai albarka a nan duniya, wanda da ita ne kuma ainihin wato zai samu lafiyar rayuwa mai kyau a gaban Allah subhanahu wataala. Ya ce wannan kuwa abin da ya faɗa yana da alaƙa da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi da ya tabbata ainihin wato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa: "Law kana libnu adama wadiyani min malin la, bi ma'ana labtagha lahuma thalithan." Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce law kana libnu adam, da a ce ɗan adam zai zama Yana da wadiyani min malin, wasu ramuka, taska manya-manya guda biyu, ainihin wato na dukiya. Yana da manya-manyan taskoki na dukiya guda biyu wanda sun kai a kira su dukiya. Ya ce labtaga lahuma thalithan, wallahi da ya nemi ainihin wato a bashi na uku. Me yasa? Saboda zuciyarsa ta riga ta karkata zuwa ga wannan duniya. Duk abin da Allah ya bashi ba zai kosar da shi ba, ba zai isar da shi ba, ba zai ji ya gamsu ba, ba zai samu natsuwa ba. A'a, kawai yana kallon duniyan ne da 'yan duniyan, yanda wane ya tara shi ma ya zai ainihin wato ya tara. Wanda daga wannan sai ka ga ya fara sake hanya, ya fara sake labi, ya fara sauka daga kan ya fara sauka shoulder, yana barin ainihin wato kan titi. Me yasa? Saboda ya cimma wancan nasara, wanda ta dalilin wannan kuma wancan rayuwa mai albarka ba zai ainihin wato ta zo ba. Amma idan yana neman duniyarsa, ya zai rayu, ya zai biya wa kansa buƙata, ya zai samu abin da ainihin wato zai zama masa kafafan, ya sanya ya kame kansa, ya riƙe mutuncinsa, da abin da zai sa tufafinsa, abin da zai ci, abin da zai magance bukatun rayuwarsa, wannan duka ba laifi ba ne. Amma tunanin ya za a tara huge amount, wannan shine abin da yake da laifi, kuma shine abin da yake raba mutum da ainihin wato hanyar da za ta kai shi zuwa ga samun tsira. Ya ce wa qala ba'duhum man arada dunya falyatahayya lidhul. Ya ce duk wanda, kamar yadda ainihin wato Dinawari ya kawo a cikin littafinsa Almujalasatu wa Jawahirul Ilm, yake cewa man arada duniya falyatahayya lidhulli, duk wanda ya zama duniya ita yake so, ita ya sanya a gaba, to ya tanada wa kansa rayuwa ta wulakanci. Ba ka ganin mutane waɗanda suke wulaƙanta kansu a gaban masu dukiya ko a gaban masu shi, yanda suke zubar da mutuncinsu, yanda suke zubar da darajarsu, yanda suke ainihin wato wulaƙanta kansu wajen neman abin da ainihin wato za a ba su, wanda kuma la yusmin wala yughni min ju, wanda ba zai amfanar ba, ba zai cire ainihin wato yunwar da ake fama da ita ba. Amma da mutum zai nema a wajen Allah, ya tsayu akan hanya wadda take madaidaiciya, ya abin da ya kamata, to da wannan zai samu tsira a gaba Allah subhanahu ta'ala, kuma da zai rayuwa mai kyau. Wallahi son 'yan duniya da naci zuwa gare su da riƙansu a matsayin masoya, sannan da ƙin yi musu inkarin abin da suke ba daidai ba, domin za ka ga wani Allah ya bashi duniya yana abin da ba daidai ba, ba za a iya masa magana ba, ba za a samu wanda zai iya ce masa wane abin da kake nan ba daidai ba ne, ka gyara, ba haka ake ba. Tsoron cewa in an gyara masa ba za a samu abin da ainihin wato ake buƙata ba, tsoron an gyara masa cewa ba za a samu abin da za a ji daɗin rayuwa a tunanin mutane ba. Alhalin wannan ba shine ainihin wato jin daɗin rayuwa ba. Hanyar samun jin daɗin rayuwa a wannan lokacin, da ambaton Allah aka yi da ya fi wannan abun, da tsayawa aka yi ana bautan Allah ta hanyar zikiri da sauransu, da an samu natsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah ne ake samun ainihin wato rayuwa da natsuwa a zuciya. Shi yasa a cikin littafin Hilyatul Auliya na Imam al-Asfahani ya kawo magana lokacin da yake bayani akan tarihin Sufyanu Thauri, Sufyan ibn Sa'id al-Thauri rahimahullahu ta'ala, yake cewa Sufyanu Thauri yana cewa inni la'arafu hubbar rajuli lid-dunya, ya ce ina gane yanda mutum yake son duniya, inji Sufyanu Thauri, ce nakan gane wane ya ƙwalla faransa da ainihin wato son duniya cikin al'amuransa. Yace ina gane wannan ne bi taslimihi ala ahli duniya, yanda yake miƙa al'amuransa gaba ɗaya zuwa ga 'yan duniya. Yace da wannan nake gane mutum ya zama ɗan duniya, ya zama ainihin wato ya shagaltar da kansa da ita, ita kawai yake gani, baya ganin wani abu ainihin wato wanda ba ita ba. Yake cewa wani mai malami yake cewa abin da yake nufi da wannan magana shine hafawatuhu bihim duna ghairihim, yanda kullum yake zuwa ya zauna a gabansu, ya dinga shirmansa da sauransu a gabansu, kuma ba tare da ainihin wato banda wasunsu. Laisa li shay'in illa li annahum hadhu dunya, ay hadhu dinara ainihin wato wa dirham, ba don komai yasa yake musu haka ba, li'annahum hadhu dinara wa dirhama wal manzilata wal jah, kawai sai dai saboda sun tara kuɗi, sun tara dirhamai, sun tara matsayi, suna da ainihin wato jahi, ma'ana suna da alfarma na rayuwa.
Da haka zai je ya zauna a kansu, a gabansu, ya yi calikanci, ya yi wauta, ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya faɗi magana kaza akan wani, ainihin wato saboda me? Tunanin mai zai samu a wajensu, wanda ta dalilin wannan kuma sai saki hanyar da ya kamata ya bi don shi karan kansa ya sama wa kansa rayuwa mai albarka ainihin wato a wannan duniya. Hakika ya yi gaskiya wani mai hikima yana cewa: "Fakam dakkat wa rakkat wastarakat fudular rizqi a'naqur rijala." Yake cewa fakam, ai fakathiran, ma'ana so da yawa, dakkat wa rakkat wastarakat, ma'ana dakkat ta buge, wa rakkat ainihin wato ta sanya, ta bautar, ma'ana wastarakkat ken ta bautar, fudular rizqi, abin da yake rara ne ma fa ainihin wato na arziki, wato ta bautar da, ta natsar, ta donkwafar da wuyayen da yawa daga cikin ainihin wato mazaje. Ma'ana mutane da yawa sun wulaƙanta kansu, sun ƙanƙanta kansu, sun saukar da matsayinsu da Allah ya musu saboda ainihin wato abin duniya. Don haka lallai duk wanda ya zama duniya kullum ita ce a bakinsa, ita ce ambatansa, in zai yi magana kan duniya, komai za a tattauna da shi, ya za a yi harkar duniya, ya za a yi kaza, duk abin da ya shafi lahira wannan ba ta cikin abin da yake gabansa. To daga kaga wannan, ka gane cewa wannan ya rasa rayuwa mai albarka ainihin wato a cikin rayuwarsa. Amma duk wanda yake so ya samu rayuwa mai albarka, dole ne ainihin wato ya rage ainihin wato wancan aba a tare da shi. Qala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata suna cewa: "Man ahabba shay'an akthara min dhikrihi." Wanda ya zama yana son wani abu, to za ka ga yana yawan ambaton wannan abun. Ma'ana wanda ya zama duniya ne a gabansa, za ka ga labaransa gaba ɗaya na duniya ne. Don haka fala tara sahibar duniya illa wa huwa yatahaddasu anil mali wa turuqu jam'uhu wa tahsiluhu, wa la tarahu illa wa huwa yuksiru min dhikri al malbas wal ma'kal wal manka wal maskan wal aswaq wal mushtarayat. Duk wanda ya sanya duniya a gabansa, za ka ga ba abin da yake ambato ainihin wato in ba ita ba. Da ka ji shi yana ambaton kuɗi da hanyoyin da za a iya tara wannan kuɗi, da hanyoyin da za a iya samun su. Ka ji ainihin wato yana yawan ambaton riga da za a sa ainihin wato a jiki, da irin nau'in abinci da za a ci, da maganan ainihin wato za a yi aure, da wajen zama, da kasuwa, da ababen saye. Kullum wannan za ka ji su ne a bakinsa. La yakadu yadhkurullah, har ka ji ma abun aibin baya iya ma ambaton Allah, baya iya ambaton Allah da bakinsa. Ana ba za ka ji shi yana ambaton Allah ba, ba za ka ji shi yana subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, ba za ka ji yana irin wayannan ba. Ba za ka ji ainihin wato irin azkarus saba yana yawan yin su ba. Za ka ji irin azkarul masa yana yawan yin su ba. Azkarun naum, azkarul istiqazi minan naum, duk ba za ka ji yana irin wannan ba. Ya ini da rana tunanin duniya, ya je kwanciya tunanin duniya, ya farka tunanin duniya. Wannan duniyar da ita ce gaba ɗaya. To wanda ya zama da irin wannan, babu yanda za a yi ya samu rayuwa wacce take ainihin wato mai albarka a cikin rayuwarsa. Shi yasa wasu daga cikin magabata suna cewa, yana cewa: "Inni la akrahu rajul an yakuna dhakiran li batnihi wa farji." Yace wallahi ni na ƙi mutumin da kullum abin da zaka je na ambato batnahu wa farjahu, kawai tunaninsa abin da zai sanya a cikinsa na abinci, tunaninsa ya zai kwanta ainihin wato da iyali, wannan tunaninsa kenan, batnahu wa farja. Duk ko wanda ya zama wannan shine hamminsa, shine tunaninsa, to wannan hakika ya fada cikin hatsari wanda yake ainihin wato mai girma, kuma hanyar da za ta kai shi zuwa ga samun arzikin rayuwa, hakika ainihin wato ya rabu da ita, bai ma kama ta ba. Shi yasa ainihin wato wani mai hikima yana cewa: "Alqulubu aw'iyatun", ya ce zuciya da ka ganta wata kamar jaka ce ainihin wato matattara, "wal alsunu magharifuha", sannan harsuna su ne wanda suke kamfato abin da ainihin wato za a sa a cikin wannan jaka. Idan mutum ya kamfato alkhairi, sai zama alkhairi ne shiga wannan jakar. Idan ya kamfato sharri, sai zama sharri ne shiga wannan jakan. Ka kenan ma'ana wannan abin da zai kamfato in alkhairi ne, shine zai shiga cikin zuciya, saboda ita ce matattara, ita ce jakan. In sharri ne ma ya kamfato, ita ce za ta shiga wannan zuciyan daga baya ainihin wato ta lalata ta. In kuma alkhairi ne, ta haskaka ainihin wato wannan zuciya, zuciyan ta zama tana cike da alkhairi. Za mu dakata a wannan gaba saboda lokaci.
Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, sai mun haɗu a majalisi na gaba insha Allah ta'ala. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil.